Bismillahirrahmanirrahim. A yi dai mu gani. Babi na 28. Assalamu alaikum. Sallamar da na ji kenan na ɗago kaina daga sunkuyen da na yi. Ina sauraron hirar da muke yi ni da zuciyata. Wa alaikum salam. Na amsa wa saurayin da ya yi sallamar. Na so in gane shi, amma na kasa tunawa da shi sosai, har sai da ya ƙaraso inda nake zaune ya tsuguna yana gaishe ni. Sannan ne na gane shi. Da sauri na ce mishi, a'a Sirajo, kai ne ka zama haka? Ka wani zama kamar ustazu, ka zama mai tsafta da kyan gani. Ka yi haske, ka yi ƙiba kamar ba kai ba. In ce ko wata duniyar ka shiga ne ka samu daɗi a cikinta. Na ɗan yi mishi murmushi saboda tsohuwar sanayyar da ke tsakaninmu. Kasancewar yayan maƙwabta, don gidajenmu nisan da ke tsakaninsu ba mai yawa ba ne. Banda haka kuma, ni da shi mun taso ne kusan a lokaci ɗaya. Ina nufin bambancin da ke tsakanin haihuwarmu ba mai yawa ba ne, don mun sha yin faɗa ma sanda muke ƙanana a makarantar allo ko a wasannin maza da nakan yi karambanin shiga. Duk da wannan mu'amalar da ke tsakaninmu, sai na ga wai nema yake yi ya girmama ni. Don haka na zuba mashi ido ina sauraron abin da ya kawo shi. Hankalina dai a kwance, duk da ni kaɗai ce a gidan, don ban gan shi cikin kamannin da na saba ganin shi ba, na shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Anty, ina wuni? Cikin raina na ce babbar magana. Ni da aka saba ƙudunduma wa ashar yau ni ce anty? Ban nuna damuwata ba a zahiri, sai na amsa, lafiya lau Sirajo, kana nan lafiya? Ya ce lafiya lau. Yaya jikin Inna? Na ce mishi da sauƙi sosai. Ya ce i, na ga alama, don ni ma na je shekaran jiya da jiya. Yau ma za ni in an sauko daga masallaci. Na ce to an gode. Ina dai ci gaba da sauraron shi. Wanki na zo ki bani in je in yi miki. Don dama da Malam Wada yake karɓar kayanki ni yake kaiwa in wanke in goge a kawo miki bayan na goge su. Shi ne na ce bari in zo in karɓa don na yi tunanin sun taru. Na ce la, babu komai Sirajo. Ai ya riga ya tafi, babu maganar yin wanki da guga. Kuma tun da dama ai shi ne mai biyan ku. Ya ce ko baya nan zan ci gaba da yi miki wanki da guga. Ba don ku biya ni ba, sai don in ji daɗi cikin raina. Don na san na yi wa ubangidana da na rasa wani abin da zai ji daɗi inda zai sani. Na ɗaga ido na kalle shi a daidai lokacin da ya ƙara sunkuyar da kanshi ƙasa. Ya ce umarnin da ya bani na in girmama ki shi ne ya kawo ni gabanki a yanzu. In ban da haka da ba zan taɓa ganin mutuncinki ba, don kin yi sanadin rabuwata da shi a lokacin da nake buƙatar shi. Ba kuma ni kaɗai ba ne, muna da yawa irinmu waɗanda Malam Wada ya yi sanadin shiryuwarmu, ya raba mu da shan wiwi, ya hana mu zaman banza, ya yi mana sanadin sana'a, ya maida mu makaranta don mu yi ilimi, ya sasanta rashin jituwar da ke tsakaninmu da iyayenmu, ya kuma koya mana tarbiyyar zaman duniya, amma mun rasa shi yanzu a dalilinki. Sai dai duk da haka za mu girmama ki, za mu miki ladabi da biyayya irin wanda muke yi wa iyayenmu a yau, domin abin da ya gaya mana kenan a duk lokacin da muka tuna da shi, mu girmama ki. Na kuma san ya haɗa mu da wannan aikin ne saboda fusatar da muka yi a lokacin da ya tara mu ya yi bankwana da mu. Da muka tambaye shi dalilin tafiyar tashi bai ɓoye mana ba. Muka ce mishi ina ruwanka da ita malam, bayan ka riga ka samu ka gama da ita, ba ɗanka ta haifa ba, wani fifika kuma a yanzu ta yi maka? Da ita da wannan faɗin ran nata da jin da take yi ita ɗin wata aba ce, ka samu ka shimfiɗe ta a shimfiɗarka, har kuma sakamakon hakan ya bayyana wa kowa da kowa, tun daga ɗa nan ka samu a tare da ita. Kashedi kawai za mu yi da ita da ɗan uwan nata na su canza hanya kar su rinƙa biyowa ta nan, balle ka rinƙa ganin su, kana jin babu daɗi. Sai ya kalle mu ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, a tunaninku dama wasu za su ga cewar tunda na samu damar da na ɗora Rahina a shimfiɗata na kuma samu damar ɗanɗanar zumarta, shi kenan zance ya ƙare, ba ni da wani gigitaccen kwaɗayi a kanta. To hakan ya kamata a ce al'amarin ya zamo min, sai dai kuma ba hakan yake ba a wurina. Aurena da ita ya tarar da ni ne kan matsanancin son da na rinƙa yi mata a tun farkon zuwa na garin nan. Maimakon in samu sauƙin al'amarin sai na zama tamkar ɗanɗana haukace aka yi min. Alherin da na samu a tare da ita kuma ya tilasta zuciyata girmama ta, duk da azabtarwar da take yi mata. Da na tabbatar da ba ta buƙatar ci gaba da zaman aure tare da ni, to babu abin da ya kamace ni illa yin nesa da ita. Al'amuranta za su fi min kyau, in koma ta inda ba zan ji labarinta ba, ba za ta ji nawa ba, don kar kishi ya ɗebe ni in aikata abin da ba zai yi daɗi ba, tunda na san nan ba da daɗewa ba za ta yi ɗayan biyu, in ma dai ta koma gidan tsohon mijinta da ta yi amfani da ni wajen gyara aurensu, ko kuma ta yi wani sabon auren. Kowanne ta yi a cikin biyun ba mai daɗi ba ne a wurina. Ina kuma tabbatar muku da cewar dole ne ce kawai za ta Sa ni in bar ku. Ina son ku, ina jin daɗin zama da ku, saboda kuna ɗebe min kewar al'amura masu yawa. Samun ku da na yi shi ne ya yi dalilin zamana a nan na daɗe, har ga shi kuma a dalilin hakan na samu wani babban alheri da na daɗe ina neman shi, shi ne zuri'a. Don haka al'amarin ku mai muhimmanci ne a wurina. Zan yi sallama da ku a yau tare da roƙon arzikinku kan cewar Rahina ta zama abin girmamawa a wurinku a duk lokacin da kuka tuna da ni, saboda ni ma ina girmama ta. Ya ɗago ya kalle ni ya ce min, wannan umarni da ya ba mu shi ne dalilin zuwa na wurinki, don tun safe na tashi da damuwar rashin ganin shi, saboda matsala ta same ni, wacce da yana nan da tuni na tafi wurin shi na gaya mishi, ita ya gaya min abin da zan je in yi, to ba ya nan, ban kuma san inda zan je in same shi ba. Sai na ji zuciyata ta ƙuntata ƙwarai da abin da kika yi mana, na sanadin rasa shi da kika yi. Don haka na zo ki ba ni kayanki in je in wanke miki su, in goge in kawo miki. Dama can ni ne mai yi miki, saboda ni dama a sana'o'in da ya raba mana ni wanki da guga ya ce in yi, shi kuma nake yi, na kuma same ta a yanda ya gaya min, cewar sana'a ce da aka raina ta, amma kuma akwai rufin asiri mai yawa a cikinta, na kuma gani, tunda a yau da ita nake biyan kuɗin karatun da nake yi, wanda shi ya sama min makarantar ya kuma ɗauki nauyin komai na fara karatun nawa. Daga nan ne ya ce min to ga sana'a, in riƙe ta don in ci gaba da riƙe kaina, maimakon jiran sai wani ya yi min. Babu mai son yawan buƙatu in dai ba Ubangiji ba ne. Na zuba wa Sirajo ido ina kallon shi cikin sanyin jiki na rasa me zan ce mishi. Haƙuri zan ba shi kan raba shi da ubangidan shi da na yi? Ko kuwa jan bakina kawai zan yi in yi shiru in je in kwaso wankin da ya zo karɓa in ba shi ya tafi? Ban sani ba. Tsawon lokaci ina cikin tunani kafin na buɗe baki na ce mishi, ka yi haƙuri Sirajo, yau kam ba ni da wanki kuma ba ma sai ka rinƙa baro wajenka kana zuwa karɓa da kanka. In suka haɗu ni da kaina zan ɗaure su in bayar a kawo maka. Ya ce min to. Ya miƙe zai fita ya ci karo da bokiti, sai kawai ya sure shi ya fita da shi yana ta jido ruwa yana ciccika randuna. Na ce Sirajo, mu masu tsohuwar rijiya a gida ka wahalar da kanka da ɗiban ruwa. Ya ce ai babu komi, komai kyan ruwan rijiya ai ina ganin bai yi ya famfo ba. Ya yi ta jidar ruwan nan sai da ya cika duk wani abin da ya gani, hatta kwanukan shan gidan sai da ya jera su ya cika su da ruwa, ya rufe sannan ya fita ya tafi ina kallon shi. Bayan fitar Sirajo babu abin da ban tuna ba na al'amarina da Wada, in ban da umarnin kyautata min ya bai wa Sirajo ko da wani irin abu ne zai faru tsakanina da su oho. Sirajo yana fita tamkar jira ake ya bar gidan, sai ga wasu yara sun shigo su biyu, suna riƙe da wata ƙatuwar ƙwallo mai alamar nauyi. Suka gaishe ni suka ce wai ga shi mu kawo gidan nan in ji wasu mutane a waje. Na tashi na je na buɗe ƙwallon, soyayyen naman rago ne a danƙare a ciki, ga dukkan alamu ma ba a daɗe da gama soya shi ba. Na wuce na nufi zaure inda aka ce wai mutanen suna tsaye. Su biyu na tarar, suna ganina suka tafi ƙasa suka zazzauna. Barka da fitowa anty, an samu kai lafiya? Na ce lafiya ƙalau. Ina kallon su kan in ce musu komai sai suka ce, naman rago ne muka kawo miki don ki tada komaɗa. Game da ga ma kai da ƙafar ragon nan mun miki gandan shi, kuma ya yi laushi sosai, nan kuma yajin daddawa ne a ciki. Tunanin da muka yi na cewar duk inda mai gida Wada yake yau zai raɗa wa ɗanshi suna, shi ya sa mu ma muka yi mishi abin da muka ga za mu iya. Mun nemi malaman makaranta Alƙur'ani sun karanta wa yaron Alƙur'ani, sun yi mishi addu'ar Ubangiji ya raya shi ya kuma sa shi magajin ubanshi ne. Ke kuma muka sai miki rago muka soye miki shi muka yi miki yajin daddawa da ganda muka kawo miki. Don mun san ana cewa nan kwasar ragon suna yaro na mai jego ne. To ba ya kusa balle a kawo miki kwankwason ragon raɗin sunan. Don haka muka bari mu kawo miki ragon sukutum. Na yi shiru ina nazari da tunanin zuwa can, sai na ce musu, ba na son irin wannan abin da kuke yi min. Ba na so kuna shiga cikin harkar aurena da Wada, kuma ba ku kuka ɗaura min shi ba. Ban da kuke nema ku takura min. Haɗa baki suka yi suka ce min mu ko mu muka haɗa wani abu da shi, tunda 'yan uwantakar Musulunci ta haɗa mu. Ban da haka ya zo ya shiga harkokinmu, ya yi mana abin da iyayenmu suka kasa yi mana.
Ɗayan yaron ya yi maza ya cire hular sanyin da ke kan shi, wani safcecen ɗinki ya raba kan nashi gida biyu, sai da na ji tsoro. Ya maida hular ya gyara ta sannan ya kalle ni ya ce min, ni da ɗan sara-suka ne, har kirari ake min ana kirana Tinkiya uwar ɗanyen kai, saboda duk wanda na ga dama zan sara wa takobi. Maigida Wada ne ya yi sanadin da na daina, ya ba ni shawarar shiga makaranta in yi karatun addini, saboda rayuwar da babu addini a cikinta rayuwar banza ce. Ya ba ni shawarar kama sana'ar aski da yankan farce, ya kuma buɗe min shagon ya gyara min shi, ya sanya min kayayyakin alatu na kiran kwastomomi da kuma na aiki. A tun bara ya yi min aure, yanzu haka ina da yarinya watanta 2. Sunanki ma na sanya mata. Da na tambaye shi sunan da za a saka mata, in ban da shi meye gamina da ke, da har zan saka wa 'yata sunanki? Ni in ban da kar in yi masa butulci ma ba zan canza sunan ba, tunda kin yi dalilin raba mu da shi. Yana maganar yana faɗin eh eh, yana kuma motsa kafaɗu, alamar dai shi ɗin ba ƙaramin iskanci ya taka ba. Kamar in tambaye shi dalilin haɗuwarsu da Wada sai na ja bakina na yi shiru. Shi kuma kamar ya gane hakan sai na ji ya soma cewa, farkon zuwan Maigida Wada garin nan, ai ina kan ganiyar amsa sunana ne na Tinkiya uwar ɗanyen kai. Shagon shayin shi nake zuwa in ce mishi, a haɗa min indomi guda uku da ƙwai huɗu a soya min, a kuma miƙo min biredi da kofin shayi, don ba na zuwa sai na sha wiwi na ji ta ta yi min karo ta rarake ni, ta kuma sai ya gama haɗa min na ci na yi gyatsa mai ƙarfi sannan nake miƙewa in ce mishi, to Wada mai biredi na ci na ƙoshi, na yi gyatsa kuɗinka kuma ƙarfi ya ci daru ya danne. In kuma kana ganin kamar kai ɗin namiji ne to ka biyo hanya ka karɓa. Sai ya ce min a'a je ka kawai Tinkiya na bar maka, in kana buƙatar ganin maza za ka gamu da su a hanya. Amma ni ba namiji ba ne, don haka ba na buƙatar tashin hankali. Neman kuɗina ya kawo ni garin nan. Wannan cin bilis ɗin da na samu a wurin shi shi ya sanya ni yin tunanin to bari in rinƙa zuwa ina karɓe mishi kuɗin shagon nashi. Ran nan sai da na ci na ƙoshi sai na ce mishi, miƙo min na sigari in kana son zaman lafiya. Sai ya kalle ni ya ce min haba Tinkiya, ka ci kayana ba ka biya ba sannan in baka na sigari? Ai sai ka karya min jarin nawa. Don haka kawai ka tafi. Na ce mishi ba za a tafin ba, za ka bani ko sai na ci kaza-kazanka. Na soma kurma mishi ashar. Bai kula ba yana ta ƙoƙarin sallamar kwastomomin shi. Wani mutum a wurin ya miƙe yana ba ni haƙuri. Don in ƙara tsoratar da Maigida Wada sai kawai na kwashe mutumin nan da mari. Na kuma yi maza na tuntsurar da teburin shayin da mutane ke zagaye da shi. Maigida Wada ya fito yana faɗin, Tinkiya za ka watsa min mutane ne? Yana yi min tambayar na ɗago hannu da nufin damɓara mishi naushi, sai kawai ya cafke hannun nawa ya yi min wani irin wawan duka a haɓata. Ban sake sanin halin da nake ciki ba, sai da sanyin asuba ya buge ni, sannan na tashi na lallaɓa na tafi gidanmu. Tun daga ranar ban sake zuwa shagon Maigida Wada shan shayi ba, don na ɗauka dama tsoro na yake ji, shi ya sa yake ba ni. To yanzu kuwa tsoron ya gushe, don haka ko na je ba zai ba ni ba. Ina cikin haka ran nan sai muka gamu da shi a hanya. Ina ƙoƙarin ɓace mishi sai ya ƙwala min kira. Na tsaya. Ya zo ya same ni, ya dai kwana biyu kuma ba na ganin ka. Ai don wannan abin da ka yi ba zai hana ka zuwa ka sha shayinka ba. In kuma ka gama ka yi gyatsa ka yi bayanin da babu komai. Kai dai kawai ba zan yarda ka taɓa mutuncin kwastomomi ba, iyaka kawai kenan. Da haka Maigida Wada ya ja ra'ayina zuwa gare shi. Na zama ina jin kunyar shi, ina kuma girmama shi ta dalilin haka, sai ya sanadin alheri mai yawa. To masu saurare,